Wannan wani sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske na sirrin Fatiha. Duk da wasu za su ga ana ta kawo sirri na Fatiha, na Fatiha, na Fatiha, to wai ba wani sirrin da ake kawo sai na Fatiha. To dalili anan, Fatiha ta ƙunshi abubuwa da dama, kuma ana yin ayyuka da dama da ita, musamman ma na samun biyan buƙata ko na samun buɗi, ma'ana ɓangaren samun kuɗi da sauransu. Saboda mun kawo jalabai na Suratul Fatihatul Kitab, mutane da dama sun jarraba kuma sun sami biyan buƙatu. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun ƙara kawo wani sirrin daga dai ita Suratul Fatihatul Kitab ɗin, domin samun buɗi da biyan buƙata da samun wadata a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, ‘yan uwa masu albarka, ku biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai tarin albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in. Wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'idoji na Alƙur'ani, take kuma kawo bayanai akan tsirrai na itatuwa da dai sauran abubuwa waɗanda suka shafi matsalolin rayuwa cikin yardar Allah. Kamar yadda muka yi bayani tun a farko, Suratul Fatihatul Kitab ce ake yin aikin da ita, kuma wannan aikin babu ranan da ba za a yi ba. Daɗinsa kenan, ba ranan da ba za a yi ba, kuma babu wanda ba zai iya yi ba, ko babba ko yaro ko mace ko namiji. In dai buɗi ake so, wadata, samun arziki, kuɗi suna shigo maka bayan kewa, to ka yi wannan sirrin cikin yardar Allah. A yanda ake yin wannan sirrin, ƙafa 100 ake karanta Suratul Fatihatul Kitab ɗin. Kamar yadda kuke ganin ta a rubuce, gashi za mu karanta ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. To idan ka zo kan aya ta 5, ma'ana ihdinas siratal mustaqim kenan, sai ka karanta ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu 14. So haka za ka karanta Suratul Fatihatul Kitab ƙafa 100, ƙafa 100. Amma duk sanda ka zo aya ta 5, ihdinas siratal mustaqim, za ka ce ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu ƙafa 14. So yayin da ka kammala aikinka, za ka yi salatin annabi, duk irin salatin da ka iya, sai ka yi ƙafa 100 shi ma. Shin Allah ya soya da alfarma annabi, ka gama aikinka. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya soya da a sallar asuba za ka yi, sallar azahar ka yi, la'asar ka yi, magariba ka yi, isha ka yi, kullum duk bayan sallar ka na farilla ka karanta wannan Fatiha ƙafa 100. Wallahi rana ba za ta fito ba idan kai daga sallar asuba ɗin nan, azahar ba za ta yi ba in baka da abincin da zaka ci sai Allah ya baka. Idan kuma kai in kai la'asar ka ƙara yi da azahar, la'asar ba za ta yi ba sai ka samu biyan buƙata. Na gode, na bar ku lafiya, sai mun sake haɗuwa a karo na gaba. Haza wa salam.